Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine Mufti Yax wanda ya rasu, kuma asalinsa ɗan Najeriya ne. Mufti Yax ya kasance mai jawabi ne kuma mai ƙarfafa gwiwa. Ya kasance ɗan Najeriya ne mai yaɗa zaman lafiya, mai koyi da babban malamin addinin Musuluncin nan ɗan ƙasar Zimbabwe, wato Ismail Ibn Musa. Sannan ana samun abubuwan da yake yaɗawa kan SoundCloud, Facebook gami da Instagram, kai har ma da Twitter. Ya kasance mutum ne mai faɗakarwa akan shirya Musulunci, sanin Allah, imani, matsayi da kaucewa zunubi, da kuma kira a tuba, da girmama dangantakar iyali gami da sadaka. Yana zagayawa domin yada zaman lafiya. Yana cewa kusan matsayin halittarku, ku yi shiri domin lahira. Yana kira ga al'umma domin fahimtar da mutane, al'umma da al'ummomi, don yanda za a iya magance waɗannan matsaloli. An haife shi a shekara ta 2004 a jihar Neja. Asalin sunansa shine Abdullatif Aliyu Mai Yaƙi, amma an fi saninsa da Mukutiyax, kuma ya kasance mai zaburarwa inda ya inganta zaman lafiya ta hanyar koyarwarsa. Yana da matuƙar tausayawa ƙananan yara waɗanda suka samu kansu a matsayin gidan da babu, sannan yana nuna musu soyayya, kyakkyawar dangantaka ta iyali. An ba shi nambar yabo domin zama mai jawabi, sannan kuma shekaru da ranar haihuwa. Sai dai an haife shi shekarar 2004, ma'ana ya rasu yana da shekara 20. Sai dai har yanzu ba a bayyana cikakken tarihin karatunsa ba, sai dai a bayyane yake zazzafan jawabansa da kuma zurfin fahimtarsa. Yana nuna ma'auni na iliminsa da kuma fahimtarsa. Iliminsa ya ba shi damar abin da yake buƙata domin isar da saƙo. Ya rasu a ranar Asabar 1 ga watan Yuni shekarar 2024 a babban asibitin da yake ƙasar Abuja bayan gajeriyar rashin lafiya da ya yi. Yana matuƙar zaburar da mutane da yawa domin ci gaba. Yana kuma zaburar da mutane abu Allah sau da ƙafa. Mutane da yawa sun yi alhinin rasuwar Mukutiyax. A nan muke addu'ar Allah ya ji kanshi kuma ya gafarta masa. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar AMD TV Hausa, inda muke kawo muku labarurruka daban-daban ingantattu. Kuma ku ci gaba da danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa. Idan wannan ne shigar ku na farko gidan wannan TV namu, to ka danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, kuma ka danna mana liking a ƙasan bidiyon mu. AMD TV Hausa tana tare da ku. Mun.